Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 16 ga watan Rajab na shekarar 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan Janairu na shekarar 2024. Ministan babban birnin tarayya Abuja Wike ya gargaɗi 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da masu aikata muggan laifuka da su guji shiga hannun jami'an tsaro. Wike ya yi kira da kowane yanki da su yi ƙoƙari da baiwa jami'an tsaro rahoton abubuwan da ke faruwa domin taimakon jami'an tsaron. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kogi Ahmad Usman Ododo ya karɓi ragamar mulkin jihar Kogi daga hannun Yahaya Bello bayan shekara 8 da ya yi a kan mulkinsa. Mutane da dama sun halarci miƙa mulkin da tsohon gwamnan ya bawa Ododo, wanda aka gudanar da shi a wajen taro na Muhammad Buhari da ke Lokoja. Musayar wuta tsakanin 'yan sanda da 'yan bindiga ya yi sanadiyyar mutuwar wata mata mai suna Bilkisu Kazeem a jihar Legas. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar, inda matar mai shekara 37 ta rasa ranta sanadiyyar harbin da ya same ta a lokacin da ake kai ruwa rana tsakanin 'yan bindigar da 'yan sanda. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mataimakin shugaban jami'ar ABSU na jihar Abia, Godwin Emeze, a jihar ta Abia. Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar ASP Maureen Chinaka shi ne ya bayyana haka, ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na daren Juma'a. Rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom ta yi nasarar kama mutane 79, daga ciki akwai mutane 10 da ake zargi da garkuwa da mutane. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar shine ya yi hulan masu laifin ga 'yan jarida a jiya Asabar. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. Madadin wanda ya sa da ku Abubakar Murtala Ibrahim, sai Muhammad Tudun Fulani, sai editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto Hawa Shehu Adam nake cewa sai an jima.